بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In an tuna muna jerin ayoyi na Suratul Baqara, aya ta 60 da 61, inda Allah subhanahu wataala ya mana bayani dangane da Bani Isra'ila da ni'imomi da aka yi Bani Isra'ila da irin butulcin da suka yi ma waɗannan ni'imomi ɗin. Tun daga inda Allah madaukakin sarki ya gaya mana: wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Muka ji abinda al-Imam Sa'di ya mana bayani dangane da wannan aya. Daidai za mu tashi inda malam ya ce: wa'alam annal khitaba fi hadhihi al-aya li ummati bani Isra'il. To akwai waɗansu ahadis da suka yi mana fassarar waɗansu daga cikin kalmomi da suke cikin wannan jerin ayoyi, kamar misali wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Allah ya saukar musu da ƙasƙanci da kunci a zucina, talauci da rashi. Shine al-Imam al-Bukhari yake cewa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun ce ai ma'ana a ƙarƙashin wannan fum wa fumiha wa adasiha, ƙarƙashin fum ɗin sai ya ce allati al-hubub allati tu'kalu kulluha fumun, dukkan waɗansu ‘ya'ya da ake ci, wato duk tsiri kamar masara, gero da sauran abubuwan da suke fitowa, su ba bishiyoyi ba amma za su fito haka a cire amfaninsu na ɗan lokaci su mutu, to duka ya shiga cikin fu, shine Bani Isra'ila ke nema. Har ila yau al-Imam al-Bukhari ya ce a wani wuri maskana ɗin nan ai masdaru al-miskin ne, miskin, fulanun askanu min fulan, ai ahwaj minhu, yafi wane, yafi wane buƙata, yafi shi talauci. Walam yadhhab ila as-sukun, wato bai samu sukuni, bai samu sarari ba, yana cikin kunci, babu kuɗi, ba wadata. To shine Allah ya saukar musu da wannan zillatu wal maskan, kaskanci da talauci kenan, saboda abin da suka kasance suna yi ko suka fifita. To bari mu koma cikin littafin tafsirin Sa'adi rahimahullah, ya ce za mu tashi wa'alam annal khitaba fi hadhihi al-aya. Zai iso gare ka dai ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: واعلم أن الخطاب في هذه الأمة في هذه الآيات لأمة بني إسرائيل الذين كانوا موجودين وقت نزول القرآن، وهذه الأفعال المذكورة أوحبوا بها وهي فعل أسلافهم، ونسبت إليهم لفوائد عديدة، منها أنهم كانوا يتمدحون ويزكون أنفسهم ويزعمون فضلهم على محمد ومن آمن به.
فبين الله من أحوال سلفهم التي قد تقررت عندهم ما يبين لكل أحد منهم أنهم ليسوا من أهل الصبر ومكارم الأخلاق ومعالي الأعمال. فإذا كانت هذه حالة سلفهم، مع أن المظنة أنهم أولى وأرفع حالا ممن بعدهم، فكيف الظن بالمخاطبين؟
Tayyib. To malam yake ce mana ka sani wa alam anna al-khitaba fi hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyi jerin su da muka ji ɗin nan, dukkanin zancen da Allah madaukakin sarki yake yi a cikin su li ummati bani Isra'il, asali ana yi ne ga al'umman bani Isra'ila. Wannan zance ga al'umma ne na bani Isra'ila. Wannan zancen gaba ɗaya ga al'umma ne na bani Isra'ila, asalin zancen da Allah yake yi. Allazina kanu mawjudina waqta nuzulil Qur'an, banu Isra'ilan da suke nan da rai a lokacin da Alqur'ani yake sauka. Waɗanda suke da rai a wannan lokacin da Alqur'ani yake sauka, to da su Allah yake magana a wannan lokaci. Su ji da shana ba da labarin waɗanda suka gabace su ne, amma kuma yanzu ana magana da su ‘ya'yansu ko jikokinsu. Wa hadhihi al-af'al al-madhkura, duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ba waɗanda suke zamanin annabi ne suka yi ba ai. Banu Isra'ilan da suke Madina da suka je suka taru cewa suna jira wani annabin ƙarshe ya zo su bi shi ya tsirar da su, sai suka koma cikin bani Isra'ila ya zo ba, cikin wata ƙabila ce da su suka raina. A cikin wanda suka raina, cikin rainannu ne wato ya zo, sai suka ƙi. To gashi kuma aka taso ana ta ga ƙwaƙulo musu tarihin kakanninsu, su ga abin da suka yi, sun ga annabin sun ƙi sallama mai. To amma da Allah ya tashi bayani kuma sai ya fara ba da labarin na baya, tun abubuwan da su Samiri suka yi, da abubuwan da suka yi ma Musa alaihi salam, da abubuwan da kakannin suke ta yi ɗaya bayan ɗaya, ana ta lissafo mana su. Shine wa hasil af'alul mazkura, duk waɗannan ayyukan da aka ambata, khutibu biha, aka yi magana da su akan waɗannan abubuwan da suka faru, wa hiya fi'lu aslafihim, ayyukan magabatansu ne, ba nasu ba ne, ba su suka yi ba, dan ba su ne suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin ba, kakanninsu ne suka faɗa haka, aslafuhum. Amma nan salafus su'i kenan, ba salafus salih ba, ba magabatansu na ƙwarai ba, wato magabata ne nasu amma ba su ba su abin koyi mai kyau ba, shi yasa Allah yau yake zargin su da aikin kakanninsu. Wa nusibat lahum li fawaid adida, duk ayyukan nan da suka yi sai aka nasabta su gare su saboda wasu fa'idoji masu yawa da za mu ji insha Allah. Ba su suka yi aikin ba, kakanninsu suka yi aikin, amma kuma yau sai ga su su ake jingina ma ayyukan, su ake jingina ma ayyuka. Wannan kuma yakan faru a cikin mu'amalar mutane ma, kakanninku sun yi kaza, ai manyanku su suka yi kaza, kai ba kai kai ba, amma sai a ce manyanku su suka yi, kakanninku su suka yi, sai a riƙa nasabta maka laifin da kakanninka suka yi, ko in ɗaukaka ne ma sai a riƙa nasabta maka ɗaukakan da kakanninka suka yi. Misali, wani mutumin kirki yana son addini, balarabe ne, sai ya gan mu baƙaƙen fata haka matasa cincirundo a ƙasar shi, sai abin ya bashi sha'awa, ya ce ga jikokin Bilal, wato shi yanzu mun tuna mai da Bilal ne, ga jikokin Bilal, wato kakanninmu suna da imani, abin da yake so ya ce kenan, sun wa manzan Allah hidima, so suke kiran sallah a farko al'amura, suke ta hidima. Amma wasu kuma idan suka ganmu sai su ce a cikin kakanninmu daga wani kaka aka yanke bauta, wato mu bayi ne, su kuma ga bayi sun ga bayi kawai, su kuma kakannin da aka bautar su suke gani a jikinmu, wanda aka bautar da su tantani.
To mu muna cikin bayin kenan a nasu lissafin. Don haka mu daga kaka na nawa ne muka zama mutane masu yanci? Shine tambayan da suke yi. Don haka kun ga nan yana nuna duk abin da magabatanku suka kasance ciki na daɗi ko na rashin daɗi, yawanci yakan harbo ƙasa, yakan harbo sai a ce ku ne, ku ne. To shine nan Allah ya yi magana da su mutanen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bani Isra'ila, sai ya gaya musu abin da kakanninsu suka yi. To shine malam yake cewa li fawaid adida, da wannan lissafin da Allah ya yi musu ya buga musu misali, ga fa'idojin irin wannan misalin da Allah ya buga da su kakanninsu. Na farko ya ce minha annahum kanu yatamaddahuna. Su waɗannan bani Isra'ilan zamanin Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna kambama kansu, suna jiji da kansu, suna yaban kansu. Wa yuzakkuna anfusahum, suna yaban kansu, suna nuna ai su zaɓaɓɓin Allah ne, ‘ya'yan Allah ne zaɓaɓɓu, haka suke cewa su na musamman ne. Waɗannan yaran biyu zan game da kufa, da mai sallan da mai wasan. Yatamaddahuna, wato suna yaban kansu ne, wa yuzakkuna anfusahum, suna yaban kansu su. Mutum ya riƙa buga ƙirji, ai mu ne kaza, yana nufin kakanninsu sun daura su a hanya. To kun ga kenan ba a zalunce su bayan an buga musu waɗannan misala, saboda ai suna bugun ƙirji, suna nuna kakanninsu, matsayin kakanninsu suke buga ƙirji da shi. Wa yaz'umuna fadlahum ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa man amana bihi, kuma suna nuna fifikon su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi da wanda ya imani da shi. Kuma kenan ai za a buga wannan misalin da su, ba wani zalunci da aka musu, saboda suna nuna mu kaza, mu kaza, mu kaza. Fa bayyana Allah min ahwali salafihim, da wannan ne Allah ya bayyana yanayin magabatan nasu din, allati qad taqarrarat indahum ma yubayyinu bihi li kulli wahidin minhum annahum laysu min ahli as-sabr. Allah ya buga musu misali wanda yake nuna lallai fa kowa zai gani a bayyane da ku da kakanninku ɗabi'anku iri ɗaya ne, ba ku da haƙuri sam, ‘yan garaje ne. Yanzu ga abinci an kawo muku daga sama, kun ce ma ba kwa so, kun ce ba ku iya haƙuri a kan shi, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka. Su so suke yi kawai a musu wani abu daban, ba su da haƙuri. Wannan ya nuna ɗabi'an na yau ma da suke tare da Annabi sallallahu alaihi ba su da haƙuri, kamar yadda kakanninsu da suke zamani da Musa alaihi salam ba su da haƙuri. To kenan muna iya fahimtar wani abu ta ayu, in ba ka yaƙi ɗabi'a ba, ka ci gaba da bin ɗabi'an al'ada, ka zamo irin mutanen wuri. Zai yi dan akan ce ƙabila kaza tana da hali kaza, ƙabila kaza tana da hali kaza. Zai yi haka ya faru, saboda aslafuhu haka suke, haka suka gina 'ya'yansu, su ma 'ya'yan haka suka ba nasu jikokin, haka ake ta sauka, sai wanda ya yaƙi kanshi ya fita. Misali, ban jana cewa ma zan buga misali ne, kamar a ce Bahaushe yana da girman kai, duk wanda ba cikin shi ba ya ce wannan ƙabila ne, yana jin jinin shi ya fi matsayi akan wani wanda ba shi ba. To kenan magabata sun gino akan wannan, mu ma mun ɗauka mun bi, inda gaske ne, to har sai mun yaƙi abin, mun zamo daban, ba mu ganin bambancin ƙabila. Za mu iya aura daga wajen ƙabilan, amma ba za mu aura daga wajen ƙabilan ba, ba za mu aurar ta wajen ƙabilan ba saboda ƙasƙanci. To wannan ya zama wata siffa ce da aka gada daga aslafuna wanda ba daidai ba. Wannan ya nuna ana samun tasiri daga irin kakanninka, irin abin da suka gina ka akai. Ai mu kaza ba ma kaza, mu kabilar mu ba sa kaza. Wasu su ce su kabilar su ba su cin akuya, sun gaji wannan abu halal ne. To kabilar ku ta haramta halal, ta haramta ma kanta halal, duk da bata ce wanda ya ci akuyan ya yi laifi ba, amma su sun ce ba za su ci ba.
Sun hana ma kansu jin daɗin da Allah ya ba su dama su ji. Ba wai sun kafarta ba ne tunda ba su.